Assalamu alaikum, barkanka da shigowa cikin wannan channel a wannan bidiyon, sabon bidiyon namu. Idan wannan ne ya kasance wannan ziyartar ka wannan channel na farko, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna wannan alama ta ƙararrawa, wanda da zarar mun saki bidiyo za a sanar da kai insha Allah, saboda ba za ka ringa rasa irin waɗannan bidiyon da muke ajiyewa ba akai akai insha Allah. Abin da za mu yi magana a yau shine hanyar da za ka samu kuɗi, yanda kuma sannan zan faɗa maka sirrin yanda manyan mutane wanda kake gani ko kuma wa'yansu wasan kwaikwayo ko kuma wa'yansu celebrities, sirrinsu na samun kuɗi a wannan bidiyon. Abinda nake so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, kada ka wuce kowane guri, saboda ko abin da zan faɗa yana da muhimmanci insha Allah. Kamar yadda na ce, zan faɗi hanyar da suke bi suke kuɗi, sannan kuma da sirrin da suke bi. Shine abu ɗaya ne kawai, sai dai idan na faɗa maka ne maka bayani akai, shine jama'a, sannan kuma da abin da zan ce maka attention. Suna samun hankali, ana ba su, mutane suna ba su muhimmanci, ko kuma mutane ko da yaushe suna bibiyar su. Matukar kai ma kana da wannan, to babu abin da zai hana ka ka samu irin kuɗin da suke samu, sai dai kuma idan kaddara ce ta Ubangiji. In zan maka bayani ka gane, yanzu mu ɗauki wani ɗan wasan kwaikwayo wanda ba sai na faɗi sunansa ba. Misali a ce yana da followers ko kuma mabiya a Instagram ko kuma duk wani shafinsa na sada zumunta, sama da mutane miliyan 1 suna bin sa. To idan ya tashi siyar da wani abu, mutanen nan masu bin sa sun yarda da shi, suna son sa. To duk abin da ya kawo ya ce zai siyar, to za su karɓa, saboda su suke gani a matsayin role model, a matsayin wanda kawai suke kwaikwayo ko kuma a matsayin wanda suke so. To duk abin da ya kawo dole za su karɓa. Amma a ce misali ya yi tunanin bari na fara siyar da wannan abu, zai iya misali a rana, ka kaddara kana da followers miliyan 2 a Instagram ko kuma a wani platform ɗin, sai ka ce to bari na siyar da wani abu wanda a rana akalla bari na yi, kada na zama mai cika buri sosai, in ce zai siyar da wannan product ɗin ko kuma kayan nan nashi guda 200 a cikin miliyan 2. To kaga wannan mun yi ƙasa ne sosai, wanda na tabbata zai faka. To amma bayanin zan maka yanda hankalinka zai ɗauka kuma ka gane. Idan ya siyar da kayan nan guda 200, aƙalla ka ce a riba guda ɗaya, duk guda ɗaya zai ci riban ₦1,000 a kayan. Duk ina maka ne lissafin da hankali zai ɗauka. To kaga 200 sau 1,000 shine zai baka kusan ₦200,000. To wannan na ɗaya daga ciki. To idan ya ga cewa ɓata lokaci ne, ko kuma shi ba zai siyar da wani kaya ba, ko kuma ba zai iya siyar da wani kaya ba, shine suke yin abin da influencing. Ni ina siyar da kaya, na tabbata cewa masu bibiyar wannan pejin nasa, wanda suke following ɗinsa wannan pejin nasa, suna son kayana. Mun zo in ce to wane wane, na ga mutane suna wanda nake siyarwa da abu wanda nake so na siyar musu suke son abuna, suna following ɗinka a pejin ka kaza, to ina so za ka yi min talla. Imma ya yi bidiyo da kansa ya faɗi kayanka, imma ya posting kayanka, ma'ana ya ɗora kayanka a wannan page ɗin nashi. To da wannan za ka iya biyan shi, ya danganta da yanayin mutane, sannan da adadin followers ɗinsu, sannan da adadin yadda mutane suke bibiyar su, sannan da wanda suke bibiyar su, duk ya danganta. Zai iya karɓa, wani zai caji ₦20,000, wani 10,000, har 100,000 ana caza. Sannan za su iya zuwa su yi ma'ana partnership ko kuma brand ambassador da ake yi. Misali a ce wani kamfani ya zo ya same sa ya ce, wani da Allah muna so ka zama brand ambassador namu, ma'ana kai ne za ka ringa kamar hotuna idan lemo ne ko kuma abu da za ku ga ana yi akan hanya, wani dan celebrity zai daga lemo yana sha, sannan yana recommend, ma'ana yana so mutane su karɓi wannan lemon su ringa siya. Ko kuma in kaya ne zai saka ya ce ai wannan kayan na buga inda na siyo su ba, na siyo su ne a guri kaza, ko kuma takalmi, duk ya danganta da irin wannan. Wannan shine sirrin da suke samun kuɗi. Sannan kai ma idan kana so za ka iya samu. Abin da ake so shine ka tara wannan mutanen, sannan hankalin mutane ya zama na cewa kana kansu. Ta yaya ake yin wannan? Ka biyo mu a bidiyo wanda za mu yi, amma sai wannan bidiyon ya kai likes 100, sai kai ƙoƙari kai sharing, sannan kuma kai liking insha Allah. Idan ya kai, zan ajiye bidiyon na biyu akan yanda za ka yi kai ma ka bi hanyoyi da dama wanda za ka yi ka bi kai ma ka cimma wannan nasarar da kake so insha Allah. Kada ka manta dai ka danna wannan.